Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 42. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da ɗin tsira a bisa shugabanmu annabin mu annabin rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin wannan ce ƙaddarar mu. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda shiru yayi yana tunanin hakan fa zai iya faruwa tunda dai ya kusan faruwa da Pat Lion. Da ba don Allah ya sa yana gida ba da komai zai iya faruwa da ita. Hannunsa ya kai bayan ta yana shafawa a hankali ya ce ta daina kuka. Ki daina kuka, na fahimce ki kuma na yadda da ke. Daga ƙarshe ya ɗaura bakinsa akan lips ɗinta yana tsotsa. Zuciyarsa na dokawa, ango da amarya an kwana amarci, sai dai zuciyarsa bata sake sake ma Suhaima ba kamar yadda ya ɗauke ta a tun farko. A littafin da ya gabata idan masu saurare ba su manta ba a tauraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ya dai sa wa zuciyarsa za su yi zama ne kawai, amma batun wani matsayin soyayya a zuciyarsa babu shi. Shagwaɓa kam da yaudara ta yi masa har da cewa dan Allah ya riƙe su amana ita da uwar gidanta. Kada ya wulaƙanta Ummita da ke matsayin ‘yar uwarsa, idan ma wulaƙantar wance to ita ta fi cancanta a wulaƙanta. Duk kalamanta babu wanda ya yi masa bare ma ya ninka soyayyarta a gare shi. A fili kuwa nuna mata yayi ya ji daɗin haka ba kaɗan ba. Washe gari daga masallaci kai tsaye gidansu ya nufa, da sallama ya shigo fat ɗin mama, babu motsin kowa, falon shiru sai yan uwan mama da suka zo biki ne kwance, wasu a cikin ɗaki wasu kuma a falo. Haka ya sallame su ya tsallaka a haka ya haye saman ɗakin mama. Ummita na kwance lulluɓe a cikin bargo, kyakkyawan fuskar ta ce kawai dai bayyane a waje, sai suman kanta da ke kwance lub. Tana fidda numfashi a hankali, fuskar ta fes gwanin ban sha'awa. Kallon saƙon biyu yayi mata ya ɗauke idanuwan shi ya maida akan mama da ke tsaye tana kintsa ɗaki. Sosai ya ji zuciyarsa na dokawa. Mama ta sha mamakin ganinsa a daidai wannan lokaci, har inda inda take ta ƙaraso ya durƙusa a gabanta yana gaishe ta. Mama na, kin tashi lafiya? Lafiya lau yaro na ɗan albarka. Ya kwanan Suhaima ɗin? Ya rumtse idanuwan shi sannan ya ce tana lafiya. Lafiya dai na ganka by this time? Ta yi masa tambayar tana dubansa tana nazarinsa. Lafiya mama, na zo ganin ki ne. Ya miƙe daga durƙusun da ya yi a gabanta ya zauna a gefen gado yana fuskantar ta. Ya kai hannuwansa ya soma taya ta ninninke kaya. Mama, dan Allah ki haƙuri da halin Hajiya Inna jiya na so. Kai, haba haba, kar ka damu fa. Ta katse shi, ni fa na ji daɗi sosai wallahi, kuma ma har ga Allah ba zan bari Ummita ta je ta tare a gidanka ba har sai lokacin da ta yi ra'ayi. Wannan ma wata dama ce gare mu da har ma ta nuna Ummita na da muhimmanci a gurina. Ni kuma wani haushi ma zan ji, wani ma haushi zan ji a nan, Bayan kuma ya kamata a ce na ji daɗi ne, ai ba haushi ba ko? Kai dai kan ka taya ni da addu'a, kai ma ka yawaita addu'a, duk abin da zaka ci ka yi addu'a. Bayi zaka shiga, bacci zaka yi, dan Allah baba ka dinga addu'a, Allah kuma ya tsare min kai da tsarewarsa. Amin mamana. Nan suka ci gaba da hirarsu. Yana nan Ummitan ta tashi daga bacci tana miƙa a cikin bargonta haɗe da salati tana sauke hannuwanta, suka da idanuwa a tare gabansu ya faɗi. Yayi saurin ɗauke kanshi, ita ma haka ta yaye bargo ta sauko ta fito daga ɗaki. Ya daɗe suna hira da mama sannan ya fito akan step suka haɗu da Ummita, hannunta riƙe da kwaf sanye cikin atamfa riga da suke ta yi kyau sosai, sai ƙamshi take zubawa na amarci. Sai da numfashinsa ya kusan ɗaukewa saboda mayataccen kallo da ya bi ta da shi. Kamar ta buɗe bakinta ta gaishe shi sai kuma ta fasa don ta san halinsa ba ƙaramin aikinsa ba ne ya watsar da ita. Don haka ma ta raɓe jikinta ta wuce tafiya. Tafiya ya ci gaba da yi ƙirjinsa na dokawa. Tun bayan fitar shi ta fito daga ɗakinsa ta nufi nata ta ɗauki wayarta ta kira Hajiya Rahama. Sun daɗe suna hira sannan ta katse ta shiga gyaran gida, daga ƙarshe dai ta faɗa kicin don haɗa musu breakfast. Kafin ta kammala gurin tara sauran kamun ta kammala lokacin tara saura ta shiga wanka. Fitowar ta kenan ta gaban madubi ta zo. Kunya ce ta kama ta, ta kasa haɗa idanuwa da shi, ya gane ta tsaf. Duk da cewar yana jin kishi da zafin yadda ma ya iske ta a cikin zuciyar shi, hakan ya danne ya ƙi bari ma abin da yake ji ya fito ko kuma mu ce ya tasiri a fuskan shi. Ƙarasowa ya zauna a bakin gado, ta miƙe tsam cike da jin kunya ta isa gaban shi ta durƙusa har ƙasa.
Ina kwana Habibi. Ya tsura mata idanuwa kawai yana kallonta da mamaki, ya ji daɗi ƙwarai da yanayin girmamawa da ya samu, da kuma can tana mugun tun dama can tana mugun respecting ɗinsa. Amma wannan na musamman ne. Murmushi yayi ya kamo hannuwanta duka ya miƙar da ita, ya zaunar da ita a saman cinyarsa. Kin tashi lafiya? Ya bakunta? Ta sunkuyar da kanta. Alhamdulillah, mama ta ce a gaishe ki. Da ƙyar ta amsa tana rausayar da idanuwanta cikin nashi. A ina ka ga mama? Waya kuka yi ko? No, gida na je. Ta yi jim da ranta tana jin haushi, can kuma ta ce, ai na ɗauka ma gurin Fat Lion ka shiga. Take ya haɗe rai sosai tamkar wanda aka aiko da saƙon mutuwa. Jinin jikinta ta sha da irin kallon da yake yi mata. Kafin daga baya motsa bakinsa. Me yasa zaki kira ta da wannan suna? Take jikinta ya kama rawa ganin gaba ɗaya ya sauya mata. Bakinta na rawa ta kai ta ce, kai kai kai, shut up. Wannan ya zama na farko ya zama kuma na ƙarshe da zaki sake kiranta da wannan suna. Wannan suna nawa ne ni kaɗai, ba na kowa da kowa ba. Ta girgiza masa kai, kai haƙuri, ba zan sake ba. Good. Ba gurinta na je ba, gurin mama na je. Ta narke masa a jiki. Allah sarki, ai kuma ya kamata ma ka je ka duba ta ita ma, kaga yadda ta tashi, kaga yadda ta tashi. Dan ni kwata-kwata ma bana kishi da ita. Fata na mu haɗe kanmu ta yadda za mu kwantar maka da hankalinka har ma mu zamo abun kwatance. Bari ma na shirya mu je tare mu dubo ta, ga abinci can na girka, zan tafi mata da nata, dan na fi son ma ta ci da kanta. Ya harare ta tare da matso da ita jikinsa yana cewa, matar da bata kwana a gidan ba zaki kai wa abinci, sai dai kan idan ma gidan maman zaki bi ta da shi. A firgice take dubansa saboda jin abin da ya ce. Allah ya sa abin da ta ji ya faɗa gaskiya ne ba ƙarya ba. Cike da matsananciyar tashin hankali ta ce, ban gane ba, lafiya dai ko? Lau, wani issue ne daban ya maido da ita gida, don Allah me ya faru? Ta fashe masa da kuka. Daga kawo ta jiya jiyan nan gaskiya kan ba zan goyi bayan wannan cuta ba. Na san dan ka kwana a ɓangare na ne yasa aka yi fushi. Yayi shiru tare da tsura mata idanu a cikin wata iriyar ƙauna. Suhaima ta daban ce, sannan kuma abar so ce bisa ga waɗannan kyawawan halayen nata. Bai ɗauka za ta riƙe Ummita kamar ‘yar uwa ba, dama kuma haka Allah yake ikonsa, bai same ta cikakkiyar mace ba, amma ya same ta da hali mai kyau, don haka zai yi haƙuri da ita. Haka Allah ya yi ya ƙaddaro masa rayuwarsa. Allah ya miki albarka Suhaima, Allah ya ba mu zaman lafiya. Ta ce amin tana kuka. Gaskiya ni dai kan mu je a dawo da ita ɗakinta, komai a yi haƙuri, komai ɗan haƙuri ne. Kar ki damu, zan dawo da ita ai. Take a ranta ta ce ba amin ba, wannan uwar ƴan iya yin da kyau ba dai gidan nan ba kan duniya, sai dai kan a lahira a gidan nan, ba dai a gidan nan a wannan yanayin ba. Na riga da na yi maganin ta. Idan kuma ta dawo bauta ta dawo ta yi min a fili kuwa cewa ta yi okay shikenan, Allah ya dawo mana da ita lafiya. Ta ƙarasa shiryawa cikin atamfa riga da siket, yana zaune yana kallon ta, san ma bata yi masa kyau kamar yadda ma ya ga Ummita tana yi masa kyau ba. Hannunsa ta riƙo suka nufo dining table, zuba musu abinci kawai suka yi a tare. Abubuwa da dama sun ci gaba da faruwa a gidan nan. Sati guda Suhaima ta yi tana cin amarci, an sha amarci yadda ya kamata, sai dai kan haka haka nan ran shi ke zumuɗin kasancewa da Ummita. Biyayya sosai Suhaima take ma Ma'aruf, haka ƴan uwansa kowa anti sama sama ƙasa, duk wanda ya zo kuwa da murna da farin ciki za ta tarbe shi. Tun daga ranar da ta yi wa Ma'aruf zancen Ummita bata sake yi masa ba, saboda ta san aikin su ne ya ci. Ta tafi kenan sai wani ikon Allah, wannan biyayyar da take masa ya sa mata kuma samun matsayi mai girma a cikin zuciya, sai sake dasuwa da ƙaunarta sosai sosai ba kaɗan ba. Watan Suhaima ɗaya da Hajiya Rahama ta zo gidan, ko cikakken minti 10 ba ta yi ba Jidda ta shigo suka gaisa, tana fita ta banka mata harara. Ta ba ta ƙulle-ƙullen da ta kawo mata, ta ce ma ta kawo kunninta ta ji yadda za a yi amfani da su. Ai kuwa Suhaima da sauri ta miƙa kunne. Ta faɗa mata yadda za ta yi amfani da shi. Suhaima ta yi murmushi. Gaskiya yayarmu ina alfahari da ke, kamar kuwa kin san zan buƙaci maganin nan, kin san ran da ya kusance ni sai da na yi da gaske tukunna na shawo kan shi. Kar ki damu, wannan magani zai taimaka, sannan akwai aikin da Baba Lawo wanda ma zai miki a gaban ki, sai dai kan yayi tafiya, sai idan yayi tafiya.
An kira shi aiki a ƙasar Ghana, da zarar ya dawo shine next budget ɗinmu. Sai kin sha mamaki. Saboda yanzu baya nan ne ma, da yanzu a satin nan ma nake tunanin za mu tafi. Wayyo Allah yayarmu. Akwai tunani mai kyau. Ta daɗe suna hira sannan ta tafi. A wata safiya bayan Ma'aruf ɗin ya fito daga masallaci, ya zarce gida kai tsaye fat ɗin mama ya shiga. Ko ina shiru, baka jin motsin komai. Ya shiga ɗakin mama bata nan, da haka ma yayi tunanin ko tana ɗakin Ummita ne. Don haka ya hayewarsa gado, ya ja bargo ya lulluɓe jikinsa har kanshi tare da lumshe idanuwansa. Ya rasa me ke masa daɗi a rayuwa. Kullum zuciyarsa a cunkushe take da baƙin ciki da bai san na ko menene ba. Tsaki ya ja yana sake takure kanshi guri ɗaya, a hankali bacci ya soma ƙoƙarin ɗaukar shi. Bai jima da rumtse idanuwan shi ba bacci ya ɗauke shi gaba ɗaya. Kun san yadda baccin safe da daɗi da natsar da zuciya. Cikin bacci ya juyo da fuskar shi a daidai lokacin da Ummitan take lulluɓe cikin bargo. Ta juyo ita ma suka fuskanci juna suna shakar numfashin juna ba tare da sun sani ba. Haka nan wani bacci mai daɗi ya sake kawo musu ziyara. Ya sake matso ta sosai, ita ma cikin baccin ta ji ɗumin jikin mutum a jikinta, ta shige cikin jikinsa sosai tana shakar ƙamshin turarensa. A hankali ta ƙarasa shigewa cikin jikinsa tare da yi masa riƙo mai ƙarfi kamar ma za a ƙwace masa, ko kuma in ce za a ƙwace mata shi. Fuskar su na kallon juna, hancin su na kan na bakin su, kaɗan ya rage ya haɗe. Manne da juna, a hankali ya soma jin wani irin yanayi jikinsa a cikin bacci ya kamo fuskarta sosai ya haɗe bakin su guri ɗaya ya soma kissing ɗinta har ya sauko saman dukiyar fulaninta. Take yanayinta ya sauya, a hankali take sauke numfashi yayin da Ma'aruf ke ci gaba da wasa da jikinta yana raba ta da kayan jikinta har ya cire mata kaya tsaf, ya sake matso da ita sosai ya soma sarrafa albarkatun ƙirjinta da ke tsitse cak. A ƙirjinta ga taushi ga ciko, bai san lokacin da ta soma sarrafa ya soma sarrafa su ba. Ba tare da sake haɗe bakin su waje ɗaya ba ya shiga tsotsa kamar ma mayunwacin zaki, yana shafa ƙirjinta yana sauke ajiyar zuciya. Yana ta shan abun nan nata cikin bacci. Yayin da amarya Suhaima take kicin don haɗawa mai gidanta abinci, bata kammala ba sai kusan 9 da ta shiga wanka ta fito ta zauna a gaban miro tana neman layinsa, shi kuwa yana can ƙanƙame a jikin Ummita ta manne masa ba tare da ta san ta aikata hakan ba. Hannuwansa duka biyu bisa dukiyar fulaninta. Manne masa ta yi tana ci gaba da amsar saƙonninsa, gadon bayanta yake shafawa zuwa sassar jikinta, ya sake zartar da hannuwansa akan dukiyar fulaninta. A bakinsa ya cire cikin bakinta ya ɗaura akan nipples ɗinta, wani irin abu ta ji yana ratsa gaba ɗaya ilahirin jikinta har tafukan ƙafafuwanta take jin komai na nan yana zuwa can. Mutsu-mutsu ta fara yi na ƙoƙarin ƙwace bakinta daga cikin bakinsa saboda azabar zafi da ta ji yana ratsa ta. Hakan ya sa shi kuma ya fara ƙoƙarin buɗe idanuwan shi a hankali yayin da ita kuwa ke maƙale da jikinsa, bakinsa na kan nipples ɗinta a matuƙar zabure. Ya buɗe idanuwan shi yana akan kyakkyawan fuskar ta yana kallon ta, zuciyarsa na wani irin dokawa da matsananciyar ƙarfin gaske. Take jikinsa ya ɗauki kyarma, a hankali ta sake matsowa ta shige cikin jikinsa tana shakar ƙamshin turarensa. Cikin wani yanayi mai wuyar misaltuwa ya lumshe idanuwan shi na seconds 2 sannan ya buɗe su yana cizon gefen lips ɗinsa na ƙasa da ƙarfi don tabbatar da kanshi gaskiyar lamari. Shin mafarki yake ko kuwa a gaske shine tare da ita manne da juna a cikin yanayi? Zafin jikinta da ya ji ya ratsa shi ne ya fahimci lallai fa gaskiya ne, ba mafarki yake yi ba. Ji yayi tamkar numfashinsa zai ɗauke, a hankali ya soma ja da baya tamkar wani ɓarawo. Hannun shi da ke saman ƙirjinta yayi saurin ɗaukewa yana sake ja da baya tare da ƙoƙarin saukowa daga saman gado, zuciyarsa na wani irin tsalle. Har a cikin hanjinsa yake jin rawar da jikinsa ke yi. Can ya tsaya an riƙe ta ta baya. Ya waigo da matsananciyar ƙarfi da fargaba. Nan nauyin ajiyar zuciya ya sauke ganin still idanuwanta a lumshe suke. Gaba ɗaya ji yayi kamar numfashinsa zai bar gangar jikinsa. Ya kai hannuwan shi ɗaya ya zare hannuwanta ya ƙarasa saukowa samanta ya tsaya a gabanta yana gyara kwalar blue ɗin shirt ɗin da ke sanye a jikin shi. Ya yi mugun tsurawa ƙirjinta idanuwa. Cikakken minti 5 ya ɗauka yana kallon ta zuciyarsa da tsantsar fargaba. Ya salam, Allah ya yi halitta a gurin nan. Bai taɓa tsammanin cikar halittar jikinta ya kai har haka ba.
Ƙirjinta cike bam da dukiyar fulaninta, babu alaman za su zube. Sai sheƙi suke, ga wani haske na musamman da suke da shi. A hankali yake kallon su har zuwa kan nipples ɗinta da ke tsoke jajir da su abun sha'awa. Sake ji yayi tamkar ana zararren shi, ya kai hannuwa ya soma shafa sumar kanshi. Wayyo Allah, wani abu ya ji yana harbin ƙirjinsa da jijiyarsa, wayyo, yana shiga can cikin jikinsa. Ci gaba da kallon ta da tsantsar mamaki a saman fuskar shi, ganin za ta iya farkawa at any time, yasa ya janyo bargo a hankali ya lulluɓe mata jikinta da shi, dan ba zai iya tsayawa saka mata kaya ba. Ya juyo da sauri kamar wanda aka koro ya bar ɗakin yana dafe daidai saitin zuciyarsa. A falon ƙasa ya ga mama zaune ita da wasu mutane guda biyu, suna ganin saukowarsa suka gaishe shi, kana suka miƙe suka yi mata sallama. Yaushe ka shigo gidan, baba? Ta yi masa tambayar tana tsare shi da idanuwanta. Ban daɗe ba, daga masallaci na biyo na shiga ɗaki ban ga kowa ba. Daga masallaci Ma'aruf, me yasa kake irin haka? Duk kwanakin nan na lura da kai haka kake zuwan sassafe. Haka fa babu daɗi. Suhaima ba za ta ji daɗi ba. Yanzu mama dan na zo gurinki shine za ta ji haushi? Aiko tana da aiki, aiko tana da aiki. Dan zuwa ya zama dole da safe da dare, dole ne ma na zo na ga mamana. Ya ƙarasa magana yana shafa sumar kanshi. Dole ka zo ka ga mamanka ko kuma ka san me ya kawo ka? Murmushin jin daɗi mama ta yi, kai dai kan ka bi a hankali. Ka ɗan ɗauki ƙafa don Allah. Da da yanzu ba ɗaya ba ne, duk wata 2 ne fa da auren nan dududu. No mama, kar ki sa na soma jin haushinta wallahi, har an yi mace ma da za ta ƙalubalance ni akan zuwan gurinki ba, bare matar da ke zamana? To shikenan, amma dai kan ka rage zuwan safen nan. Har gara ma na dare. Nan suka ɗan barzance suka shiga wata hira, har ma ta ɗauko masa ma batun tana son zuwa Kotono duba jikin mahaifinta da baya jin daɗin. A matuƙar firgice Ummita ta farka, oh no. Sannan ta buɗe idanuwanta da mamaki take kallon jikinta, babu komai, an cire mata rigar da ke sanye a jikinta. Ta yi shiru tana tunanin, ita dai ta san dai da kaya a jikinta ta kwanta. Bayan ta idar da sallah, hannunta ta kai kan rigar baccinta da ta gani a saman gado yashe tana kallo. Tabbas tana jikinta lokacin da ta kwanta, ko da asuba da ta yi ma sallah to yana nan a jikinta. Garin yaya hakan ya faru da ita? Ta daɗe zaune tana kallon jikinta da nazarin sauyin da jikinta ya samu a yanzu. Sosai kwakwalwarta ta shiga tunani kafin daga baya ta fahimci mafarki da ta saba yi ne ta yi. Rigar bacci ta mai ta sauke ta nufi bayi. Mama da Ma'aruf kuwa suna tare har a lokacin suna hirar su. Ummita ta sauko daga sama cikin wata iriyar haɗaɗɗiyar doguwar riga pink color har ƙasa, abunka ga farar mace. Rigar ta yi mugun karɓar jikinta, ga wani irin sitaccen ƙamshi da jikinta ke fitarwa. Kallo ɗaya ta yi musu ta ɗauke kanta tana hura hancinta. Mama ta kira ta a daidai lokacin da take ƙoƙarin shiga kicin, ta dawo da baya jikinta na wani irin kaɗawa mai ban sha'awa. Tana tsayawa can nesa kaɗan inda suke zaune akan kujera ta tsaya. Ya kina kallon mutane zaki wani wucewa kamar ma baki san ma da zaman mu ba? Kin gaishe da baba da zaki wani ɗauki kanki? Muryar ta a rauni ta ce, mama na gaishe shi fa. Ta yi magana tana rausayar da idanuwanta cikin nashi, wani irin zir ya ji a gaba ɗaya ilahirin jikinsa saboda yanayin yadda ta yi maganar babu sauƙi a ciki, domin wanda aka yi masa wannan shugabar ya riga da saƙo ya je inda ya kamata ya je a can cikin ƙirjin shi. Mama ta kalli inda yake zaune tamkar mara lafiya ta ce, Ummita ta gaishe ka ne a sama? Shiru ya yana ɗan murmushin gefen baki wanda da gani ka san na takaicin ƙaryar da ta yi ne. Hakan ya sa mama ta fahimci bata yi ba. Kika ce kin gaishe shi? Fuskar ta babu yabo babu fallasa ta sake cewa eh. Wallahi ƙarya kike, saboda kin gaishe shi ina tambayar shi zai fara cewa eh. Turo ƙaramin bakin ta cike da shagwaɓa tana shan ƙamshi. To mama, ko na gaishe shi baya amsawa, shi yasa na daina. Ina ruwanki da rashin amsawarsa? Ki dai kan ki gaishe shi mana. Ina kwana? Ta gaishe shi tana tsare shi da fararen idanuwanta waɗanda ma suka wadatu da gashin ido masu matuƙar kyau da bugar da zuciya. Yadda ta tsare shi da idanuwanta bai isa ya ƙi amsa gaisuwar da ta yi masa ba. Dole ta sa muryarsa a kasalance ya amsa da ƙyar. Lafiya. Sannan ya miƙe ya yi wa mama sallama ya wuce, don ba zai iya jurar ci gaba da zama yana kallon ta ba. Hakan zai iya fallasa abin da yake ji a kanta. Yana fita Minal ta shigo ta durƙusa har ƙasa ta gaishe da mama. Ina kwana mama? An tashi lafiya Amina?
Lafiya lau mama. Ta ƙaraso ta kamo hannuwan Ummita cikin na hannunta. ‘Yar uwa, ya na ganki haka kamar an ɓata miki rai? Dole ki ganta haka yi saboda an yi mata magana a gaban maƙiyinta ba. Ummita ta ƙwace hannuwanta daga hannun Minal ta juya cikin fushi mama ta kira ta. Ke, zo nan. Ta dawo jikinta a sanyaye. Zauna, ta nuna mata kusa da ita ta zauna tana cika tana batsewa. Ke wace irin yarinya ce? A ce mijinki ba za ki iya buɗe baki ki gaishe shi ba saboda ba kya da tunani da hankali? Ko me ai yanzu a matsayin mijinki yake? Ko shi kike jira ma ya gaishe ki? Ta girgiza mama kai alama a'a. Mutumin da ya zamo sanadiyar farin ciki na a cikin gidan nan, babu yadda ba a so a ci zarafina ba, babu yadda ba a so a raba ni da shi ba, amma ya tsaya tsayin daka ya ce lallai ni ɗin wata ce a gurinsa, shine abun wulakantawa a gurin ki? Ke yanzu baccin sanadiyarsa da tuni waɗancan 'yan iskan 'yan daba ba su lalata miki rayuwa ba. Yaro mai kirki da son zumunci irinsa babu kamar shi. Kin san adadin daɗin da na ji a raina da ya kasance miji a gare ki kuwa? Kin san adadin matan da can suna neman irinsu ba samu ba kuwa? Amma saboda ke ba kya da hankali kin samu a sadaka shine har ma kike maida shi a abokin gabanki ko? Eh? To. Ba za a dai ji mutuwan sarki a bakina ba, saboda haka duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.